Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To insha Allah, bayan tsawon lokaci da muka ɗauka ba mu yi wani bidiyo ba, aƙalla kusan wata 3 kenan ko wata 2 ba mu ɗora wani sabon bidiyo ba. A yau Allah ta'ala ya nufa za mu ɗora wannan bidiyo ɗin. So amma kafin nan, da Allah wanda suke sabbin zuwa ne, muna roƙon su da su daure su danna alamar subscribe, ba don komai ba sai domin sanar da su sabon bidiyo da zaran mun ɗora, musamman abin da ya shafi editing ɗin bidiyo. Sannan da Allah muna roƙon wanda bidiyon wannan ya burge shi, da Allah da Annabi ya taimaka ya yi sharing ɗin wannan bidiyo zuwa Facebook ne da WhatsApp group da sauransu insha Allah. Muna godiya sosai. A insha Allah wannan bidiyo ɗin ba komai zai nuna mana ba face yanda za ka yi kwafi link na bidiyo. Akwai yanda ake kwafi link, afwan, yanda ake kwafi link na wani abu kamar abin da ya shafi internet, misali abin da ya shafi social media, akwai Facebook, akwai WhatsApp, akwai kuma wato sauran abubuwa dai kamar su YouTube da sauransu. Ya za ka yi kwafi link ɗin? Mafi yawa mutane sun san yadda ake kwafi link ɗin na YouTube, amma ba su san yadda ake kwafi link na WhatsApp ba. Shine kusa abin da ya fi ba da wahala, da kuma kwafi link na Facebook. Da haka insha Allahu rabi da sauran abubuwan da ba a rasa ba, insha Allah za mu yi magana akan su a cikin wannan bidiyo ɗin. Da wannan nake cewa insha Allah ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka.
Na'am, masha Allah, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka kwafi link na WhatsApp da na Facebook da kuma na WhatsApp kenan da na YouTube, so da na wasu ma daban-daban, wanda insha Allah zan nuna muku shi a wannan bidiyo ɗin. To insha Allah yanzu abin da zan yi muku na farko shine mu je mu fara ɗauko link na YouTube. Misali, abu na farko mu fara ɗauko YouTube, link na YouTube kamar haka. In muka zo kamar haka, za mu shiga kan YouTube kamar yadda kuke gani, ga YouTube nan. To sai mu shiga kan YouTube kamar haka. Idan muka shiga kan YouTube zai kawo mu nan. To za mu zo wajen searching, sai mu searching ɗin channel ɗin da muke so mu ɗauki link ɗinta. Ko da channel ɗinka ne ko ba naka ba ne ko ma dai na waye, sai ka shiga wajen searching kamar haka nan gurin. In ka zo nan gurin, misali mu yanzu za mu ɗauko link ɗin ne na wannan channel ɗin tamu na Kayan Hausa. Misali sai ka rubuta sunan. Sai ka rubuta sunan kamar haka, ga sunan ya bayyana. To sai ka yi searching kamar haka. Idan ya kawo kamar haka, sai ka shiga da za ka ga sunan channel ɗin ya zo nan gurin. Nan gun ku kula da nan sama, za ku ga wannan logo na channel ɗin, ga kuma sunan channel ɗin da komai da komai. Sai ku danna, akwai wani ɗigo-ɗigo guda uku a nan wurin. Ina fatan kowa gani, gashi nan da na sa hannu nan kuna gani. Sai ka ɗan danna shi kamar haka. Za ka gurin da aka sa share gashi nan, sai ka danna kamar haka. Idan ka danna gashi nan dai yana ɗan searching na yawwa, zai kawo ka nan. To nan idan link ɗin tura shi za ka yi zuwa wasu group kuma dai me za ka yi, abin da ya kamata kai kawai a nan shine ga gun da aka sa copy link, sai ka yi copy ɗin shi kamar haka. Kun ga gashi nan mun yi copy ɗin shi. To misali za ka iya ka nemi wani waje wanda za ka ajiye link ɗin. A wasu abu ne kake so ka ajiye shi ko a wani waje ne. Amma yanzu misali mu a nan akwai a wurin ajiye wannan, kun gan shi nan, notice, notebook wannan, kun gan shi nan. Sai ka shiga kan shi kamar haka. Wato kana shiga zai kawo ka nan. Shi kan wajen wannan gurin da za ka yi kamar ka yi rubutu ka ajiye, so kawai sai ka ɗan danne, ka ɗan danne kan gurin kaɗan haka.
In ka ɗan danne shi, to zai baka dama yadda za ka ijiye shi wannan abin da ka kwafo link ɗin wannan. Bara mu ijiye shi tukunna ku gani. Yau yanzu gashi nan kamar haka, sai mu danna nan gurin. To yanzu wannan shine link. Duk inda za mu kai shi, muna zuwa nan za mu yi highlighting ɗinsa ne haka, sai mu copy ɗin shi. Gashi nan ga gurin copy, sai mu kai shi duk inda muke so. Facebook ne, a'a WhatsApp ne, a'a wani lungu ne muke so mu sa na wani abu. To shi wannan haka za mu yi. To yanzu bara mu sake fita kamar haka gaba ɗaya. Wannan mun nuna muku yadda za a yi na wato na YouTube kenan. To sai kuma link na, bara mu je mu lalumi na Facebook. Misali ga Facebook nan, za mu shiga Facebook kamar yadda kuke gani. Sannan in za ka copy ɗin, da yake Facebook kala-kala ne, dole ya zama Facebook ɗin babban Facebook ne kamar wannan. Wato kun san akwai Facebook na Lite da ake amfani da shi, so kuma akwai kamar wanda aka shiga ta Opera. Na'am, ta Opera ma ana copy ɗin. To amma dai almuhim dai ka lalumi wannan babban, sai ka shiga ta cikin shi kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, to abin da za ka yi shine za ka zo nan gurin, ko kuma ko ka shiga ta ɗigon nan, ko kuma ka shiga ga gurin hoton da yake kan, wato kan wanda yake kan Facebook ɗin naka, sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, idan ka shiga kamar haka, kun ga zai kawo ka nan gurin, wato kan asalin kan yanda Facebook ɗin naka yake. Kun gan shi nan? Kun gan shi? To idan ya kawo ka nan, sai ka zo ga nan gurin more ɗin wannan, ga shi nan hima da ɗigo-ɗigo guda uku a wajen, kun gan shi? Sai ka ɗan danna kan ɗigon haka. Idan ka danna, za ka zo nan gurin, za ka ga an rubuta "copy link to profile". Kun gan shi? Copy link to profile. To wannan shi za ka danna kamar haka. Idan ka danna yanzu kamar haka, ka riga ka yi kwafi. To yanzu mu koma kan wannan gurin ɗin inda muka yi ije notebook ɗin wannan kamar haka. Kun gan shi? Misali wannan na YouTube ne. Misali sai mu rubuta YouTube, tunda shi na YouTube ne. Misali in ijiyewa za mu kenan. Misali kamar haka. To sai mu ƙara danna ƙasa kamar haka nan gurin, wannan kibiya kenan. Sai mu sauke wannan shi ma a nan. Mu sauke shi a nan. Kun gan shi? Sai mu danna nan kamar haka, sai mu ɗan danna haka. Kun ga nan ya bamu, nan kuma na Facebook ne. Kana shiga, misali in ka ɗauki wannan ka kwafe ka je ka tura wani a Facebook ko a WhatsApp, to kai tsaye zai nuna ma a yanda za ka yi, misali kenan. Amma yanzu misali abin da ya kamata mu yi, zan nuna mana wani abu daga baya. Misali kun ga ga dai wannan na YouTube, wannan na Facebook. To yanzu abin da za mu ɗauko kuma sauran na WhatsApp, link na WhatsApp. So wasu da yawa duk ba san wannan ba gaskiya. Gwada ma na Facebook da na YouTube wasu sun sani, amma mu da yawa ba a san na Facebook, na WhatsApp ba. To bara mu fita kamar haka, sai mu lalumi WhatsApp, amma shi ma WhatsApp ɗin ya zama business, WhatsApp business. To sai mu zo misali bara mu duba ga WhatsApp business nan, sai mu shiga kamar haka. Idan muka shiga kamar haka, kamar yadda kuke gani, za mu zo nan gurin. Ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku shi ma, kamar da yadda kowanne za ku ga da wannan ɗigon, sai ka shiga kan shi kamar haka. In ka shiga kan shi kamar haka, za ka ga wannan na saman, wannan zaɓin na sama, ga su nan abubuwa da yawa daban-daban. To wannan business ɗin shi za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, sai ka yo ƙasa kamar haka. In ka yo ƙasa, za ku ga nan gurin ga wani alama irin ta kamar abin share ne, kamar abin turi kenan. Sai ka ɗan danna kamar haka kan shi. Za ku ga nan gashi nan share link, sai ka ɗan danna hallo kan shi in kana so. Zai nuno maka gurin da za ka kwafi a nan gurin. A nan gurin zai nuna maka gurin da za ka kwafi. Na shiga wani wajen daban. Kun ga gurin da za ka kwafi nan, ga guri nan, kun gan shi? Wannan copy link kenan. To amma ba dole ba ne Sai ka biyo ta nan hanya ɗin. Akwai nan gurin, kun gan shi nan gurin, tun da gashi a rubuce a nan, za ka danna, kana danna haka kawai, kana dannawa kawai ka yi kwafi ɗinsa. Da ka danna shi kawai ka yi kwafi. To don haka sai ka kamar ka kwafe shi yanzu, sai ka koma cikin wannan gurin dai, nan gurin kenan, cikin wannan abin. Kun ga wannan na Facebook ne. To misali mu rubuta Facebook ɗin. Misali wannan shi ma na Facebook ne. To sannan kuma nan na WhatsApp, sai mu ɗan danne ɗin dai kamar haka, sai mu ɗan danne haka, sai mu zubar da shi shi ma a nan. Kun ga wannan shi ma na WhatsApp ɗinmu ne. To abin da zai faru, misali in kai haka ka kwafe su, ko da yake bana so in tura na WhatsApp ɗin na, bara in goge shi kamar haka. Wannan bana so ne in tura saboda zan gwada tura muku ne ku gani yanda in na shiga kan shi za ku ga cewa kai tsaye ya nuna mun, wato kawai ga inda zan shiga, ko kuma in ba ɗauke shi da guda guda. Ba mu fara ɗaukan na YouTube kamar haka. Ga kwafi nan ko? To sai in fito kamar haka, sai in samu misali WhatsApp. Misali bara mu koma kan WhatsApp ɗin misali. Bara mu ɗan yi back. Na kwafo shi yanzu, na YouTube yana hannuna kenan. To misali, bara mu shiga wani group guda ɗaya misali. Misali ga wannan group ɗin kamar haka, in muka shiga kamar haka, in muka zo nan gurin, wurin wannan rubutun, in ka ɗan danne haka kaɗan, ka ɗan danne kan shi, to zai baka nan gurin. Kawai sai ka zo ka danna ka zuba shi a cikin nan. In ka jira shi, in akwai network, za ku ga ya ɗan ɗage ya yi sama. To bara mu ɗan jira shi ɗin kaɗan mu gani ko zai ɗaga, wanda za ku dinga gani kamar wannan group ɗin. Za ku dinga ganin ai wani rubutu ne kawai, wani za ku kuma har da alamar bidiyo ɗin kawai ana tura shi a group, za ku ga kawai sai shiga. To wasu dama duk sun san wannan dai. To na ga ma ya ƙi, bara kawai za mu rabu da shi, za mu tura link ɗin kawai. To misali bara ku ga in danna shi. Kun ga yanzu gashi nan na tura. To kamar yadda kuke gani haka, bara ku kuma in shiga kan shi kamar haka. Za ku ga kai tsaye zai kai ni kan wannan YouTube ɗin nawa ne. Kun gan shi? Kai tsaye zai kawo ka nan. Kaga duk normal kenan. Shi ma haka misali bara mu je mu ɗauko mu kwafo wannan na Facebook ɗin. Kamar haka shi ma ga shi nan in ka kwafo shi misali, tunda dama akasari ana yi ne don a tura shi group. Shi ma nan za ka kwafe shi. In ka kwafe shi kamar haka shi ma, za ka zo ka shiga kan WhatsApp ɗin ko Facebook ko ma ina ne inda za ka posting. To sai misali bara mu yi posting ɗin shi, shi ma wannan. Yauwa, kamar haka kun ga na zube shi a nan, wannan na Facebook ne. Yauwa, kun ga abin da nake gaya muku, da aka ɗan jira shi za ku ga saman nan ya buɗe. To shi ma na YouTube ɗin zai iya buɗewa kamar haka idan ba mu ɗan jira shi ba ne. Amma shi wannan da yake akwai network a lokacinsa, kun ga ya buɗe. Da haka sai kawai ka danna shi ma kamar haka. Kun ga yanzu ga shi wannan na Facebook ne. To in ka shiga kan Facebook ɗin kamar haka, za ku ga yadda zai baka wannan zaɓuɓɓukan guda biyu. Idan Facebook naka suna da yawa ko kuma browsers naka na cikin wayarka suna da yawa, to zai baka zaɓi ka zaɓi wanne ne kake so daga ciki, wannan ko wannan. Yanzu misali mu bara mu ɗauki wannan na light ɗin wannan, sai mu danna wannan nan ɓarin. Kun gan shi? Yanzu ma ya kawo mu kan asalin Facebook ɗinmu. Kun gan shi? To wannan shine hanyoyin da za ka bi ka yi copy ɗin link na bidiyo, a link ɗin na wani website. Sannan kuma bayan wannan har ma da na website na abubuwa daban-daban wanda suka shafi, tunda akwai wasu website ai daban-daban haka, to su ma duk za ka ga irin haka ne ake yin copy ɗinsu. To don kar bidiyon namu ya tsayi, insha Allah zan taƙaita. Daman da yake an fi amfani da wa'innan. Da haka da Allah muna roƙon wanda ba su mana subscribe ba, daure su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Kuma da Allah kar a manta a yi mana ƙoƙarin yin share na videos na, musamman bidiyo ɗin da ya burge ka, ka copy link ɗin shi ka tura shi zuwa group, group, group na WhatsApp da sauran Facebook da sauransu.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.